Tsohon ɗan leƙen asirin ƙasar Isra'ila Jonathan Pollard ya gargaɗi ƙasar Isra'ila, ya ce dole ne su shirya wa yaƙi, babban yaƙi da ƙasar Turkey, saboda after sun gama da ƙasar Iran, to the next ƙasan da za su sa a gaba shine ƙasar Turkey da Egypt. Ya ce lalle ƙasan Turkey da Egypt barazana ne gare su, kuma ya ce dole ne they should prepare for wider war with ƙasan Turkey. Sannan kuma ya gargaɗi ƙasan Isra'ila, ya ce da barin ƙasan Turkey suka haɗa transitional government a ƙasan Syria, wato gwamnatin wucin gadi. Ya ce wannan a kudancin ƙasar Syria, ya ce wannan ba ƙaramin barazana ba ne. Ya ce barin sojojin ƙasan Turkey a ƙasan Syria, kuma a kudancin Syria kusa da border inda sojojin ƙasar Isra'ila suke, ya ce barazana ne gare su. A hankali za su ƙara expanding zuwa border tsakaninsu da ƙasar Isra'ila. Ya ce dole ne su shirya yaƙi da ƙasar Isra'ila, amma sai sun shirya. Amma baya tunanin cewa yaƙi da ƙasar Turkey zai zama musu da sauƙi kamar yadda suka yi da ƙasar Iran. Ya ce saboda ƙasan Turkey sai sun shirya musu da ƙasan Egypt. Ya ce wannan shi ne babban aiki a gabansu yanzu, yadda za su yi confronting ɗin ƙasan Turkey, saboda ƙasan Turkey ba ƙaramin ƙasa ba ne. Ƙasan Turkey ƙasan NATO ne, suna da haɗin gwiwa da NATO. So anything can happen, NATO za su taimake su. Sannan kuma ya ce ƙasan Turkey barazana ne gare su na ƙoƙarin achievement, wato burinsu na mallakan Greater Israel, wato farfajiyan ƙasan Yahudawa. Ya ce ƙasan Turkey ne za su hana su wannan aspiration nasu, wannan dream nasu, wannan manufansu. Ƙasan Turkey ne take so ta hana su saboda ƙoƙarin mallake Golan Heights da kuma inda sojojin ƙasan Isra'ila suke a ƙasan Syria, da kuma ƙoƙarin musu barazanan cewa lalle su ne za su taka musu birki. Kamar yadda na gaya muku, ƙasan Turkey sun ce sun shirya yaƙan ƙasan Isra'ila. Saboda me? Saboda suka ce sun ƙera makamai, suna jiran ƙasan Isra'ila ta taɓa su, so su ma za su kai musu. Sannan ya ce kuma ƙasan Egypt su ma suna cikin layin wanda barazana ne gare su, saboda ƙasan Egypt sun haɗa kai da ƙasan Turkey. Akwai wani Sunni relationship, wato Sunni relationship suka kira su, tsakanin ƙasan Turkey da ƙasan Egypt. Sannan kuma ya ce tsohon shugaban ƙasan Isra'ila Benadis Naftali ya ce ƙasan Egypt da kuma Qatar, ya ce barazana ne gare su, saboda Qatar suna taimakon ƙasan Turkey da kayayyakin aiki da kuma kuɗi wurin ƙoƙarin haɗa kan 'yan Sunni, wato Qatar, Turkey, Egypt. Ya ce su ma barazana ne gare su. Ya ce akwai lokacin da suka fidda rahoto, wato Minister of Defense na ƙasan Isra'ila Naftali da kuma Minister of Finance suka tura rahoto wa Benjamin Netanyahu akan cewa fa ƙasan Turkey da Egypt sun haɗa alaƙa, kuma dole ne su yaƙe su. Allah sa mu dace.